Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk duniya sun fito suna nuna goyon baya ga al'ummar Falastinu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, hatta a manya-manyan birane a Amerika. Duk birane mafi yawa a ƙasashen Turai sun fito suna nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu kan zaluncin da Amerika da ƙasashen Turai da Isra'ila suke gabatarwa ga al'ummar Falasɗinu. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, abin ɓata rai, abin sosa zuciya, banda ƙasanmu Najeriya. Ƙasanmu Najeriya ita ke fitowa tana dirawa waɗannan mutanen. Irinsu ne suka fito a Amerika, irinsu ne suka fito a Ingila, irinsu ne a ƙasashen Turai daban-daban da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa. Duniya gaba ɗaya ta ɗauka tana fitowa tana jerin gwano, suna zanga-zangogi domin bayyanar da ra'ayukansu kan abin da ke faruwa a abin nan Falasɗinu mamayayya. Amma ban da Najeriya, abin kunya, abin takaici na karasa na rashin lissafi na jami'an tsaron Najeriya da ba su san inda ya kamata su aje makaminsu ba, su ne suke kisan masu fitowa domin nuna goyon baya kan al'ummar Falasɗinu a bisa hanya, suna kashewa. Waɗannan jami'an tsaron da suka kasa maganin 'yan bindiga da ke cikin dazuzzuka, suna zowa suna kama mana mutane, a kama mata, a kama yara, a kama ɗaliban jami'o'i, a kama ɗaliban secondary school, sun kasa magani, sun kasa tarewa, sun kasa ba wa al'ummarsu tsaro. Amma waɗannan jami'an tsaron su ne ba su jin kunyar ƙasa, ba su jin kunyar Allah, ba su jin kunyar al'ummarsu. Su ne suka fito suna kashe bayan Allah talakawa domin sun fito suna nuna goyon bayan al'ummar Falasɗinu kan kisan da ake yi na ta'addanci, kisan ƙare dangi a ina? A Falasɗinu. Falasɗinu da kowa ke goyon baya ke nuna rai, amma mu a Najeriya, saboda tsarin mulki ko kuma tsarin jami'an tsaro, tsari ne wanda ka rasa kan gadon shi, su kisa suke yi. Mutum.